Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka.
Bari mu je ƙasar Nijar, inda kotu ɗaukaka ƙara ta Nijar ta yi watsi da kiran 'yan adawa wajen sakin ɗan takarar shugaban ƙasar su da ke kurkuku, Malam Hama Amadou, kafin ranar yin zaɓe ta 20 ga watan Maris. Thomas Yayi Boni na Benin da takawaransa na Togo Faure Gnassingbé sun kai ziyara ƙasar Ivory Coast bayan wani harin ta'addanci da ya yi sanadiyar mutuwar mutane 18. Bar mu je ƙasar Kenya, inda Kenya ta fara amfani da zafi da tururin ƙarƙashin ƙasa a gwazazzaban Great Rift Valley domin bunƙasa samar da wutar lantarki. A can ƙasar Morocco, dubban mutane sun yi zanga-zanga nuna ƙin jinin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya a garin Layun. Ƙasar Congo, inda dogarawan gandun daji suna samun taimakon wasu karnuka wajen bin sahun masu satar farautar dabbobi da sace mutane a
Labaran Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu, a huta lafiya.